Ƙarƙashin wannan, tunda mun zo magana kan celebrity, akwai wata farfaganda da nan ma take ta yawo kan wata da ta fito ta zo ta mene, ta zagi aure da cin mutuncin aure. Ka san shi sharri da illa a Najeriya bai karanci ne. Illa da sharri a Najeriya babu ya yake shiga cikin al'umma, duk da an mata cafa, lillahi alhamdu. To amma dai duk da haka ya kamata abinda za a maida kwakwalanta kai shine ta tuna da manya-manyan celebrities na duniya, yau ina suke? A ciki akwai waɗanda suke raye. In junin ki fim ne, akwai masu yin fina-finan wanda ina suke a yau? Yau aka ɗauko su a zuwa ajiye su, ko a gyatuma ba za a kalle su ba. Kuma sannan da za ka ɗauko su ka zo ka sa a fim ɗin, to ka yi asaran kuɗinka. To ki sani, watan wata rana ke ma haka za ki dawo kin koma guzuma. Ko ki yi aure ko kar ki yi aure, fuskan da ya kwaile. Duk Aisha da dake masa, dukkanin wato ainihin maskaran da dake, duk wani kayan shafe-shafe da dake shafa, duk hodar da dake, a banza, sai an ganki kura-kura a wannan lokacin. Duk gyaran da dake wa fatan a banza, a haka zai kare. Kuma sannan idan aure bai zamo na da mutunci ba, amma karuwanci na da mutunci ne? Karuwanci na da mutunci? Idan aure bai mutunta mace ba, shin rashin aure kan jawo mace mutunci? Amma ba mai gane haka sai wacce ta san mutunci da mutuntawa, kuma sai wacce ta gane cewa yau da a ce ba ta hanyar aure aka same ki ba, da akwai layin da zai fi ƙarfin ki wajen bi. Da ma sakamakon da zaki wa aure shine zagin sa da cin mutuncin sa. To lalle dama gidan aure bai da bukatan irin ku, ire-iren ku, kamar yadda kike zagin auren, duk da cewa auren ya miki riga da wando har da hijabin da nake saka. Amma dai ki sani lalle an yi ire-iren ki a baya. Yawa, kafin ki sanu akwai waɗanda suka sanu suka fiki kuma sun ɓace, haka ke ma shafin ki zai ɓace. Saboda haka mata, shawarinmu da nasiha mu gare su shine kowa ta riƙe aurenta, su ji tsoron Allah. Aure ba kasuwanci ba ne, aure ba hannun jari ba ne da na saka nawa zan cire a ƙarshen wata. A aure na nufin ibada ne, shi kuma ibada, duk wani ibada ba a samun daman yin sa face sai an hada da haƙuri da juriya. Kamar yadda take faɗa, wai waye ce idan kai aure, wai waye ga maka cewa wai ɗan ma ya taso zai maka addu'a har ka rudu da wannan? Wannan faɗa ne da maganan Annabi, ya jahila, idan baki sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah, shi ya ce cewa idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu illa min thalathin, sai ce sadaqatun jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Wannan maganan Annabi ne. Duk wanda ya ƙaryata maganan da Annabi ya faɗa kuma kafiri ne. Duk wacce ta ƙaryata maganan da Annabi ya faɗa kafira ce. Idan baki sani ba, an miki al'uzru bil jahli, an miki uzuri da jahilci, ki gaggauta tuba, dan ƙaryata maganan Annabi kafirci ne. Annabi ne ya ce idan mutum ya rasu, abubuwa uku, ko ni nashi tsayuwa ke sai abu uku. Na farko, sadaka mai gudana. Na biyu, ilimin da ya amfanar da al'umma ake yadawa. Na uku, awwaladin salihin yad'u lahu, ko ɗan da zai mutu, idan ya mutu ɗan ya zo yana masa addu'a. Kenan so kike ki kaka gida da kafafa da maganan ki da maganan Annabi da yake zama celebrity? Ke waye ce? Ke waye ce? Zero ne behind decimal point. A lungun a America din ma in kin je baki wuci kilina ba. Yawa, Annabi babu lungun da zaka shiga baka samu followers ɗinsa ba. Ke kuwa a nan ma a cikin matan ma wanda ba san ki ba yanzu. To in zan tsagwaran followers kike ji da shi, wallahi tallahi Annabi ya sha gaban ki. Wane ke? Yawa. So saboda haka maganan annabinmu dole ne mun yi imani da shi, ko mutum ya gane ko kar ya gane ya rage nasa, amma dai Annabi ya riga ya faɗa kuma mun yi imani da wannan. Saboda haka ƙaryata maganan Annabi kafirci ne, ki san wannan. Saboda haka ki tuba, ke yan celebrity, ki tuba kafin fuskan ki ya kode, ki zamo tsohuwa, ki yankwane, ki yamutse. Yawa, ki tuba, ki tuba zuwa ga Allah, ki tuba zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan jumla ce itiradiyya, yana da kyau gaskiya wayannan mutum, musamman wannan mawakin, gaskiya matasa su mai da hankali a kansa ƙwarai da gaske.
Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce faman khalafa ma amara Allah bihi wa rasuluhu, duk wanda ya saba wa abin da Allah da manzansa suka zo da shi, bi an hakama bainan nas bi ghairi ma anzala Allah, yayi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah bai saukar ba, aw talaba zalika ittiba'an lima yahawahu wa yuriduhu, ko kuma ya nemi abin da zai dace da son zuciyarsa da wanda yake so, faqad khala'a ribqatal Islami ala wato ainihin unuqihi, ko faqad khala'a ribqatal islam wal iman fi unuqihi, min unuqihi kai, haƙiƙa ya warware alƙawarin da ya rataya wa kansa na musulunci a wuyansa. Wa in za'ama annahu mu'minun, ko da ya ce shi mu'mini ne. Wa inna Allah ta'ala ankara ala man arada zalik, domin Allah ya inkari ma wanda yake nufi da haka. Wa akzabahum min za'mihim bil iman, Allah madaukakin sarki ya ƙaryata su akan raya wanda suke suna da imani. Yayin da zaka ce kai imani da Allah, amma kuma hukuncin da Allah ya saukar baka yarda da shi ba, to kai ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne. Allah ya ce alam tara alladhina yaz'umuna, Allah ya ce ashe baka ga wayanda suke raya annahum amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da Allah ya saukar gare ka ba, wa ma unzila min qablika, da abin da ya saukar gabaninka, yuriduna ay yatahakamu ila tagut, amma suna so a musu hukunci ne da mene? Da dagutu. Wa qad umiru ay yakfuru bi, alhalin Allah ya musu umarni su kafirce wa dagutu. Wa yuridu shaytan, shaytan na son an yudillahum dalalan ba'ida, ya batar da su bata wanda yake mai nisa. Sai ya ce lima fi dimni qawlihi, wannan maganar da muka faɗa na baya yana kunshe ne saboda maganar da Allah ya faɗa, yas'umuna, suna rayawa, min nafi imanihim, Allah sai ya kore imaninsu, saboda duk abin da aka ce kana raya shi to akwai ƙarya a ciki. Fa inna yas'umuna, ya ce domin yas'umuna innama yuqalu ghaliban liman idda'a da'awa huwa fiha kadibun, ana faɗa ne wanda yayi da'awan yin wani abu alhalin ya ƙarya yake yi, li mukhalafatihi li mujabiha, domin ya saba wa asalin wajibin abu, wa amalihi bima yunafiha, da kuma aikinsa da yake kore ta. Yuhaqqiqu hadha qawlu, wannan na tabbatar da maganarsa cewa wa qad umiru an yakfuru bi, an musu iman, an musu umarni da su kafirce masa, li'anna al-kufra bi tagut rukun at-tauhid, domin kafirce wa tagut rukuni ne na tauhidi. Shine mene? Ashhadu an la ilaha illallah, shine an la ilaha illallah. Ka gani kenan kufur bi tagut. Wa shine yake cewa kama fi ayatul baqara, kamar yadda ya zo ayatul baqara, aya na suratul baqara. Fa idza lam yahsul hadha ar-rukun, idan ba a samu wannan rukunin a wajenka ba, lam yakun muwahhidan, wallahi baka zama mai kadaita Allah ba. Wat tauhid huwa asasul iman, tauhidi shine ginshikin imani, alladhi tasluhu bihi jami'ul a'mal, wanda da shine dukkanin ayyuka suke gyaruwa. Wallahi idan baka da tauhidi kake aiki, kana aikin banza. Shi yasa muka ce sai su ce wai ba a koya ma mutane tsarki ba, ana ta haya gaga akan Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, ba a neman taimakon su. To ai in ka mutu ka iya tsarki, ka mutu amma ka iya mene? Ka iya alola, amma kuma kana kallon Shehu Tijjanin ka zo faɗuwa zaka kira sunansa, ka mutu arni. Iya alolanka da sallanka ba zai fishe ka ba, dan Allah ba zai karɓi sallan ba. Yawa sai su ce wai a koma a koya wa mutane alola da sallah. Ba su san wanda za su yi masa alola da sallan ba? Eh, mutum nawa cikin sahabban Annabi wanda mutum ya musulunta ya wuce filin yaƙi ko sallah ɗaya bai ba, Allah kuma ya karɓe shi a matsayin me? Shahidi, ya tafi aljanna. Yayi alwala ne? Yayi sallah? Me ta shigar da shi aljanna? La ilaha illallah, tauhidinsa shine. Saboda haka ba ka'ida bace mutarida ka ce sai an koya wa mutane alwala da sallah. Kai idan kai ba jaki ba ne, ka shekara 30 kana cikin gari amma har yanzu baka wuce alwala da sallah ba. Eh, baka wuce alwala da sallah ba. Dole mu koya maka ka san haƙiƙanin wanda ake masa alwala da sallah. Sai ka gane in an shiga fitina ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Abdulkadiri. In an shiga cikin fitina ba a neman taimakon manzon Allah. Taimakon Allah shi kadai ake nema. In ka kasa gane wannan, ka iya alola kai sallah, da ka mutu arni. Wallahi sai ka san wannan shine. Yana ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka at-tauhidu awwala, al-aqidatu awwala. Yawa, al-aqidatu awwala. Shi yasa Sheikh bin Baz ya ce idan ka ce baka da aqida ka sani, ya ce kai arni ne. Ana hira a majalisa sai ka ce a ku ƴan ko ina ne, ai ku ba ku da aqida, to kai arni ne gangariya. Yawa, Dole sai ka san kana da aqida. An tambaye ka kai dan ina ne, ka ce kai musulmi ne. Dan izala, ka ce a a ko ba yan izala bane, ko ba za mu yi izala ba har abada insha Allah. Yawa, mu musulmai ne, ahlus sunna. Yawa, ba ruwanmu da izala.